Rai da rai ba. Wannan ya saba da addini, ya saba da tunanin hankali, ya saba da ma yancin bil'adamu. Duk wata lafiyayyar ƙwaƙwalwa ta san wannan abun shirme ne, kuskure ne a ce abin, amma ana iya ɗaure shi wata 6, a'a, a masa tara ko a masa wani abu dai wanda zai zama cewa ya an fidda haƙƙin wanda aka cutar, domin Allah ma bai tanadi a yi wannan hukuncin ba. Sannan kuma muna cewa ba zai yi a bar kuma samari haka kawai kowa ya tashi ya ɗora abin da ya ga dama, ya zagi wanda ya ga dama, sannan kuma ya kwana lafiya. Haka kuma yana kawo ma lalacewa na samari. Yaro kankani ya ƙi yin sana'a, ya ƙi tafiya makaranta, ya biya Facebook 'yan siyasa suna yaudaran shi, yana musu tallen siyasa, bai makaranta. Duk da dai ba na ce duka ba, akwai wanda aka sun san abin da suke yi. So babban bukatan shine wannan doka, abin da ya kamata shi wannan majalisa su yi shine su tabbatar da sun yi dokokin da tsari cewa duk wanda zai aiki da Facebook ko Twitter ko wane ne, ya zama cewa an yi masa rijista da commission na misali na kulura da abun yawa. Ita hukuma a kowace jiha akwai ta, da shekarun shi da ilimin shi da adres ɗinsa da anguwansu, an gaya masa abun da kar ya yi kaza da kaza, a ba sharuɗa da yadda abun yake. Kuma idan ka karya doka, za a iya ƙwace, za a hana ka yin Facebook ko a suspending ɗinka ko a hana ka gaba ɗaya ma, kuma a ci taranka. So ya zama cewa an yi wannan tsarin, za a ga ba za a dinga tallata batsa da zinace zinace, mace ta fito ta yi tallen yadda ake zinan da yadda za a yi da yadda kowa da kowa, ba tsoron kowa, domin ta san ƙasa ce wadda ba doka ba oda. Kuma Ubangiji yana kallon su shugabanni. Wannan tsare mutuncin al'umma da mutuncin addini kanshi alkawarin da shugabanni suka ɗauka, ko su Kirista ne ko Musulmi ne, duk da shugabanni sun ɗau wannan alkawarin kuma sun rantse da wayannan littattafai na Qur'ani ko Bible cewa za su kare addinin mutane, za su kare mutuncin mutane, amma an bar abu kara zube. To wannan yunkurin in za a yi shi da basira da kuma tuntuɓa malamai da tuntuɓan masana, yanda za a yi dokar ta zama bata cutar ba, ta kare yancin talakawa, ta kare kuma yancin al'umma da gwamnatin ƙasa da yancin addini. To in za a yi doka, dama abun ake haka ake buƙata. Amma ba za ka je ka yi doka kuma ko an bata ma rai ko sai ka zo da tunaninka na kai kashin kanka, sai ka zo ka jibga akan mutane ka ce ba. To dole mutane ba za su fahimta ba, sai su ce ana ƙoƙari ne a hana adawa ko a rushe demokaradiyya. Sannan kuma in aka yi wannan regulation din, zai mutunta aikin jarida, domin yanzu yaro yana bai iya komai ba, bai san dokan jarida ba, bai san komai ba, shine dan jarida, sai ya ɗau yana reporting yadda ka san shine dan jarida. So saboda kaga dole sai ka zo ka yi regulation, domin kuma aikin ku na jarida ba haka kawai kara zube kuke ba, kun yi an muku training, sannan kuma kuna ƙara training a cikin aikin, sannan kun san dokoki, sannan akwai hukumar da kuma take sarrafa ku, sannan ita ta muku license. So haka shi ma wannan aikin Facebook dole sai an samu wani hukuma da zai regulating ɗinsa, a yi dokoki, sannan kuma abin ya zama bisa tsari. So za ka ga abun an yi minimizing ɗin aikata laifi ta hanyar wayannan kafafen yada labarai na social media.
To a Muhammad Hamidu Jajere, a ranar Litinin a wata ziyara da ƙungiyar jaridu suka kai wa ministan yada labarai da al'adu na ƙasa Alhaji Lai Muhammad. Su ƙungiyar jaridun sun bayyana cewa duk da suna goyon bayan kawar da kalaman ɓatanci musamman a kafafen sada zumunta na zamani da kuma kawar da yada labaran ƙarya, amma fa su a matsayinsu na ƙungiya ba sa goyon bayan yunkurin gwamnati na samar da dokoki da za su dinga lura da kafafen sada zumunta, saboda sun bayyana fargabar cewa akwai yiwuwar a yi amfani da wannan dokoki ta hanya da bata dace ba wajen watakila yin bita da kulle wasu 'yan jaridu da kuma daƙile 'yancin faɗan albarkacin baki. Me yasa ga su 'yan jaridun suna nuna fargaba kan
To da farko, Malam Umar, fargaban da suke nunawa na farko, wato hukuncin da aka zayyana ko kuma aka faɗa za a yi a kan wayannan mutanen. Kaga shine wannan hukunci ya sa su shugabannin 'yan jarida suka taso haika suka ce su ba sa goyon bayan wannan wato hukunci da za a yi wa duk wanda aka kama da wannan ɗaurin rai da rai ko kuma ɗaurin kisa. Ai wannan din idan ka duba kai la'akari da haka, ina ganin haka din bai dace ba. Saboda haka wannan hukuncin yayi tsauri. Sannan kuma da suke cewa ana goyon bayan don daƙile irin wa'annan kalaman ɓatunci da na labarin ƙanzon kurege, wannan din daidai ne. Kaga labarin ƙanzon kurege ɗaya idan aka aika shi, aka yi shi, aka tura shi, to zai tada hankalin al'umma a ƙasar nan gaba ɗaya. Kaga irin wannan karece karecen shi yakan kawo rashin zaman lafiya da rashin zaman wato fahimtar juna. Kaga idan gwamnati bata ɗauki hukunci a kansu ba, to dole ne a koyaushe za a rinka cin karo da dokokin Najeriya. To ya kamata idan su wa'annan gwamnatocin ko kuma 'yan majalisa da suka kawo wannan kuduri ɗin, ya kamata su sassauta wannan hukuncin da za a yi musu. Sannan kuma su kuma masu cewa suna goyon bayan a daƙile ɗin yana da kyau. Saboda haka galibi zaka ga masu aikata irin wannan a yanar gizo, zaka ga wani matashi ma bai kai shekara 12 ba, ya je ɗakinsa ya kunsu shi kaɗai, daga shi sai wayarsa.
Ma dokar ta ce bai kai
To ka in dokar aka kama shi sai a ce wai bai kai ɗauri ba. Kaga sai ya yaɗa labarin ƙarya na kanzon kurege, ko kuma idan ni ba na son ka ko ba na son wancan ko ba na son jam'iyyar wancan ko kuma addinin wancan, sai kaga ana ɓata addini, ana za ɓata zamantakewa, ana ɓata kabilan, ana sa kabilanci a ciki, ana ɓata al'umma. To kaga idan ba a daƙile Abu ba ka gani akwai matsala. To saboda haka su shugabanni ya kamata su ja hankalin wa'annan mutane masu irin wannan abun, a samu hukuncin da ya dace, ba wanda ya wuce kima ba, ɗora akan wa'annan. Duk wanda aka kama za a ci shi tara kaza, ko kuma zai samu ɗaurin wata kaza, ko kuma ɗaurin shekara ko wata 6 a cikin gidan yari. Amma idan ba haka aka yi ba, wannan kalaman ɓatancin kaga zai kawo rashin jituwa a tsakanin al'umma.
To a barista, akwai wani abu ne na daban, saboda yanzu akwai dokoki da muke da su a ƙasar na kundin tsarin mulkin Najeriya da suka tanaji hukunci, mukaddara ka ci mutunci na ko kamun kazafi ko batanci ko wani abu haka. Bayan da za a yi amfani da wayannan dokoki ne kamar yadda suke a kotunan mu yanzu, a ce duk wanda ya ci zarafin wani ta kafar sada zumunta, a ce wannan hukunci da muke da shi a halin yanzu ya hau kan shi, ba sai an zo an bujiro da wani ɗauri na rai da rai ko na kisa ba.
Eh, akwai mana. Ai dama babban abu da ya kamata a yi shine, kaga yanzu kafin a kafa hukumar EFCC lokacin Obasanjo, ai 'yan sanda su ne suke aikin da EFCC take yi. Aikin ba ya fi ya yawa, 'yan sandan kaman aiki ya musu yawa, aka ce to a ware wani wata hukuma wacce za ta zama ita harkanta financial crime ne, saboda shafi kuɗi da tattalin arziki.
da suka
Sai aka ce a ɗau wannan ɓangaren a basu. Haka kuma da aikin road safety ma da kake gani aikin 'yan sanda ne. Aka ce to abin da shafi hatsarurruka a ɗauka a yi wata hukuma don ta rage wa 'yan sanda yawan ayyukan, domin yawan laifukan sun fi yawan 'yan sandan yawa. To haka shi ma yanzu wannan akwai buƙatar ne a yi commission wanda za wannan, amma dokokin nan, wa'annan dokokin da muke da su yanzu su ma za su iya amfani. Idan kai wa mutum kazafi akwai laifi yanzu haka a cikin tsarin mulki, a kundin laifuka da hukunci wanda ake ce masa penal code na Northern Nigeria, to akwai laifi ne bata suna ko zagin addinin wani. Duka wa'annan duk abin da shi yanzu wannan majalisar suke so za su yi ma, akwai laifukan yanzu haka a cikin penal code, wanda kawai abin da yake saura shine a samu hukumar da idan an yi laifin ita za ta tattara, ta yi bincike, sannan ta gurfanar da mutum a kotu kamar yadda hukumar EFCC take. Kuma ya zama ita hukumar da izinin ta za ma ka mallaki Facebook ko Twitter ko WhatsApp, ko sai ta maka rijista da komai don ta ji sauƙin kama ka kai da ka je kai laifin. So ma dokokin already muna da su. Shi dai wannan doko da aka ce a yi shi yayi hukuncin ɗaure da rai ko kisa, to wannan ya tsananta ma mutane, kuma zai zama barazana ga ita kanta demokaradiyya da incin ɗan adam da kuma aikin jarida da sauransu, domin gani cewa ake kamar 'yan jarida za a yi amfani da wannan a samu za a hana su tona asiri ko gaya wa talakawa halin da ƙasa take ciki, musamman ta ɓangaren gwamnati. Kuma mu sani cewa su shugabanni ba wai dama yin doka ba wai kawai sai akan kuɗi ne ake so ka yi doka ba. A'a, shi shugabanci ba wani abun shugabanni su yi shi ba kuɗi za su kashe ba, amma za su kare mutuncin ƙasa, za su kare mutuncin al'umma ta hanyar yin doka. Wannan yin dokan ba kuɗi za a kashe ba, amma majalisu da na tarayya da na jihar, duk waɗanda suka tsara suka yi tsare-tsare nan aka yi dokoki, to dole ƙasa za ta ci gaba, domin al'umma ba za ta taɓa zauna lafiya ta ci gaba sai da doka da oda. So dokokin ma already muna da su. Bisa tambayan da kai, muna da dokoki. Yanda za a yi a bi ka'idan a tabbatar da wannan dokan an bi su shine sai kai wannan hukuma na misali social media control misali commission ko regulatory commission, wanda za ta zama ita za ta maka rijista, ita ce za ta kuma lura da kai, tana da information ɗinka. In kai ka ɗora, an san garin da za a je a naɗo mutumin, ko misali a sa a kamo shi, suna da 'yan sandan su da aka basu da komai da jami'i da motocin su, su kawo shi, su bincike shi, su tabbatar masa ga laifin da yayi, sannan kuma su gurfanar da shi a ga kotu, in na tara ne, in na masa gargaɗi ne, in a hana shi ma yin abun har abada. Kuma kamar da Baba Jajer ya faɗi, akwai yaron da yanzu shekarunsa bai kai ka masa hukunci ba. So kwata kwata dama shi bara a masa rijista ma ya Facebook ba, domin ko ka kai shi kotu bai kai sai ya kai shekarun da zaka masa hukunci. Misali ya zan reasonable age, ko shekara 18, ko dai cikakken baligi ne. So kaga matuƙar yaro dan shekara 12, 13, saboda iyayensa na da mai kuɗi, sai ga yana da abun kuma yana yi. Kwakwalwa ma mai na hankali ba bai mallaka ba, ilimi ba ta wadace shi ba, amma zai hau ya zagi wani har ashar ana yi, a ɗaura tsiraici, a ɗaura kaza kaza. So yin dokan yana da muhimmanci, amma wajen yin dokan dole sai ka duba interest na al'umma, interest ɗin addini, interest ɗin ƙasar, da kuma shi mutumin da ake zargin ma dole a mishi adalci. So wayannan in baka yi wayannan tsari wannan hukuman ba, to abun ba zai tafi yadda ake so ba.
To barista, mun je batunmu na gaba. Hukumar da ke aiki domin ƙayyaje farashin man fetur ta ƙasa ta bayyana cewa a halin yanzu farashin mai da ake siyo shi muƙaddara a kasuwar duniya, kamar da ta faɗa, ya kai naira 168 da kobo 68, wanda hakan ke nuni da cewa Gwamnatin tarayya a duk litar mai ɗaya tana sa tallafi na naira 18 da kwabo 68. Kuma a baya shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin hawarsa karagar mulki ya yi alkawarin cewa wannan tallafi soke shi ma za a yi, saboda yana cewa shi bai ma ga amfanin shi ba. Ya kake kallon irin wayannan makudan kuɗi da ita gwamnatin tarayya take kashewa? Akwai masu ganin cewa kamata ya ce an gyara matatu na cikin gida, saboda inda akwai matatun ba za a je kasuwannin duniya a siyo wannan mai ba tacacce, har kuma a zo ana kashe wayannan makudan kuɗaɗe da wasu ke ganin cewa kamata ana aiki da su a cikin gida.
Eh, gaskiya ne. Wato gaskiyar magana shine kafin shugaban kasa ya hau mulki ya faɗi wayannan maganganu, kuma ya ma ce man fetur ne da ake sayarwa ɗan ƙasa yayi tsada, amma kuma idan an hau mulki, domin wani sa'i dama na zaune gwanin kokowa ne. So yanzu yana cikin system din, kuma shine ma ministan man fetur, sannan kuma ga abin da yake faruwa. Saboda haka kuma ƙalubale ne a gare shi a halin da ƙasa na shida a arzikin man fetur, yadda ɗan Najeriya ke sayan man fetur ɗin da tsada, sannan tallafin kuma gashi ana saka shi, amma kuma talaka bai ganin an tallafin da shi aka saka masa. Sannan kuma kuskure ne a ce yau kusan shekara 60 ba ɗaya da samun yancin kan Najeriya, a shugabannin farko na Najeriya sun mana matatun mai, muna da su, kuma har yanzu suna nan, da akwai ma'aikatan NNPC da injiniyoyin duka muna da su, amma sai an je wata ƙasa an tace bayin mu a dawo da shi. Ina tabbatar maka da wannan shi wannan gwamnatin da shi ta fara yi, ta gyara matatun mu, muna tace mai, ba wani tallafi, ba wani shan wahala, kuma man arzikin Najeriya ya dawo, ba wata ƙasa ta samu revenue, ta samu ta ci riba a kanmu. So wannan shi yafi riba da a ce misali sai mun yi noma, bara an rufe boda, an yi wane ne, ga kuma ta inda kurakurai abin da za mu yi mu gyara wa ƙasar mu, masana'antun mu ne su wannan industries ɗin, misali matatun mai namu ne na ƙasar mu, amma maimakon su mana aiki mu samu sauƙi, mu samu ci gaba, har yanzu saboda jari hujja sai an je wata ƙasa wadda za ta je ta tace mayin sannan a shigo mana da shi, sannan kuma a ce ana sa tallafi. So gaskiyar magana shine zamu iya cewa wannan maganganu ne dama shi ma ya na siyasa, tuƙa da warwara kenan, yayi su ne na siyasa na adawa, kuma yanzu gashi shi ma ya zo yana maimaita the same kuskuren da wa'inda ya zarga suke yi. Wannan shine dai abin da muke gani, wanda a siyasance dai kawai ai wai magana ce kawai, political statement ne, maganganu ne kawai na siyasa wa'inda ba aikata ba aiwatarwa.
To a Muhammad Amir Jajere, batu na siyasa, za mu iya cewa su kansu shugabannin farkon da barista yake maganar sun yi ƙoƙari wajen gina wayannan matatun man, su ma siyasar ce ta kawo su. Me ya bambanta 'yan siyasar na daɗin da na yanzu?
Eh to, Malam Umar, abin da ya bambanta 'yan siyasa da na da da na yanzu, na daɗin a hakikanin gaskiya suna ɗan kwatanta gaskiya. Da idan ka duba matatunmu na mai kamar na Kaduna, na Warri da sauransu, a duk a wannan lokacin suna aiki. Kuma yayin da suke wannan aiki, a lokacin litan mai a nan Najeriya za ka saye shi ƙasa da naira 10 a wancan shekaru da suka gabata. Ana nan ana tafe ana tafe, almundahana da babakere da cin hanci ya zo yayi yawa, aka zo aka yi watsi da matatunmu don saboda za a ce masa cin hanci ne, an watsar da su. Me yasa wani wanda ɗan kasuwa zai zo matatar mai nasa na kansa? Mu namu waɗanda suke naɗi, menene yasa ba za a zo a gyara su ba maimakon sa tallafi a cikin wannan kuɗaɗen man fetur da ake bayarwa? Kaga tallafin nan da ya isa a gyara wannan tun da farko, da tun farkon hawan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, abin da ya kamata yi tun farko ya tabbatar cewa ya ga cewa wa'annan matatu namu sun gyaru, an gyara su, suna tace mai yadda ya kamata. Amma ya za mu ɗauki arziki mu kai wa wasu ɗanyen man fetur? Ba fetur ɗin kaɗai ake samu ba. Kaga muna kai musu dukiya ne. Kaga za mu samu abin nan, bayan fetur akwai su gas, akwai su kwalta, akwai su abubuwa da dama, albarkatun ƙasa a ciki. To kaga wa'annan duk mun je mun bar musu, sannan kuma mun zo mun ɗauka har yanzu mun biya, sannan mu je mu sake sayo man fa a zo a kawo shi, wai an ce kuma an sa tallafi a ciki. Har yanzu ɗan Najeriya, a yanzu zaka duba ɗan Najeriya yana siyan mai lita ɗaya naira 140 da wani abu. Maimakon inda an gyara ɗin, kaga da ba zai kai haka ba. To saboda haka su wa'annan jami'ai, kuma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine fa ministan mai na ƙasa, to ya kamata ya yi la'akari, ya zauna ya yi tunani, shin wannan tallafi da yake bayarwa ina yake tafiya?
To a barista, har yanzu akan batu na kuɗaɗe, a ranar Litinin ministan kuɗi Zainab Ahmed ta gurfana a gaban kwamitin majalisar dattawa mai lura da harkokin kuɗi, inda kwamitin ya buƙace ta ne dama ta gurfana a gaban kwamitin ta mar bayani dalla dalla, to 'yan Najeriya bayani na ƙoƙari da ita gwamnatin tarayya take yi na ƙara harajin kayayyaki, saboda a yanzu haka ana akwai kashi 5 ne cikin 100. Gwamnatin tarayya na shirin ƙara wa ya zama kashi 7.5 cikin 100. Kana ga me yasa ita gwamnatin da zarar ana neman kuɗaɗen shiga, saboda ministan a baya tana ta magana cewa aiwatar da kasafin kuɗi ma zai ba gwamnati wuya saboda kuɗaɗen shiga sun yi karanci. Kana ga me yasa ake waiwayewa kan talaka ana ɗaura mara haraji, duk da ita ministan A bayanin da ta yi wa majalisar bayani cewa ainihin kayan da za a sa wa tallafi ba su shafi kayayyakin abinci muhimmai ba da magani da kuma kayayyakin kan.
To gaskiya abin da muke cewa shine, wato wannan yake nuna ma cewa irin su ministan kuɗi da sauran jami'an da suke kusa da shugaban ƙasa, 'yan boko da ya tara duka, waɗanda suka je ƙasashe ne, yawancin su suka yi karatu a Turai, ƙasashe kuma Turai in ba ƙasashen jari hujja, su suke bai shawara yadda za a yi ƙara musguna ma talaka. Amma ba wani harajin da za ka yi wanda bai shafi talaka ba a ƙasar nan. To ta inda ka je ka zabga haraji, shi wannan wanda za ta fara tabawa mai kama su kamfanonin da za a sa wa haraji za su zo su sai da kayan su nan wa talaka ne. Talaka shine at the receiving end, wato shine na farko wanda zai fara ɗanɗana wannan azaban. Saboda haka tsari ne kawai yake tabbatar maka Najeriya ce ƙasa ce wanda ya tabbatar ma ƙasar jari hujja ne. Su masana tattalin arziki da ake kambamawa suna kusa da shi, su ɗin tarbiyyar ƙasar jari hujja ne. Jari hujja kuma ba rahama, haka Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ji kanshi, ya faɗi, kuma haka ne, gaskiya ne. Babu tausayi a tsarin jari hujja, domin talakan Najeriya wahala yake sha, bai san daɗin gwamnati ba. Talakan Najeriya shine sai ya sayi wutar lantarki, sai ya ko ya sayi janareto, sai ya sayi ruwan sha, ya sayi gari, ya sayi shinkafa, ya sayi ilimi, ya sayi na boko, ya sayi na addini, ya sayi kiwon lafiya, ya sayi, ya biya kuɗin mota daga gari zuwa gari, nan da Gombe da kuma ma 300. Ba ta inda talaka yake samun sauƙi sai dai ɗan guri kaɗan kaɗan nan da bara a rasa ba, duka wahala yake sha. Tsaron ransa ma ba is not guarantee, ba da tabbas. Saboda haka kuma yanzu a sake ƙaro masa wani haraji, a sake jefa shi cikin wahala, wannan shi ke nuna kamar babu tausayi, babu rahama, ko ba imani a ciki, domin tsarin jari hujja dama shi haka yake. Saboda haka tunanin in gwamnati mai ta sake sawa talaka haraji, akwai ayyukan da take marasa amfani ta daina su, kamar aikin bawa yara abinci yan firamare, wai an ware biliyan nawa biliyan nawa, a daina wannan, bai da amfani, dama asara ake yi, to a bari shi in ya so.
Kana ga wai batu wannan na abincin, wasu na cewa ai yana dan ƙara ƙarfafa gwiwa yaran suna zuwa makaranta.
Ba wani ƙarfafa gwiwa, ai ƙarfafa gwiwa kam iyayen ne za a ji tausayi, su iyayen yaran, a tallafa wa iyayen su samu sauƙin rayuwa, a ɗau a gina inganta makarantun, a kuma taimaki inda uba ke kashe kuɗin shi a asibiti ya je samu free, a samu jinya kyauta, ruwan sha ran uban kare saya. Akwai abubuwan da in ya daina kashe kuɗin sa to zai samu sauƙin da zai kai ɗansa makaranta, kuma za a yi abinci a gidan. Amma ya biya makaranta na addini da boko, ya biya kiwon lafiya, duk kuɗin shi ya ƙare, sai ka ce ka ba wa ɗan shi wai taliya. Taliya ma carbohydrate ne ma, abun gina jiki ne. Shi dan sauran yan da ba su je makaranta ba, su in ba sa primary su ba za su ci ba. Kuma taliya ma ba a iya bayarwa, a hannu ake danka musu da rabin koyi, malamai ma yunwa yake ramu su suke cinyewa ma. Kuma biliyoyi kuɗi ake kashewa. Akwai kuɗin da aka ware biliyan 500 ne ko 400 wanda matar shugaban ƙasa ta faɗa za a ba da wai tsofi gajiyayyu, ba mu taɓa ganin tsohon da aka ba ba. Duk wayannan irin abubuwa na yaudara yaudara na a daina su, a ɗauki kuɗin in ya so a je a financing budget ɗin, in ya so kar a sa wa talaka haraji.
To Mama Namir Jajere, daga ƙarshe, kana ga akwai ƙasashe da suka ci gaba, mun san ana biyan haraji, 'yan ƙasar kuma ba sa ji a jikinsu, watakila za su ce suna gani a ƙasa.
Kwarai da gaske.
Me yasa ka ga ɗan Najeriya yana kuka, baya gani a ƙasar ne?
Dan Najeriya dole ya kuka, baya gani a ƙasa, Malam Umar. Ai tun farko muka bar abubuwan da more rayuwa a Najeriya. Don tun da farko muka bar harkar noma, muka bar harkar noma, anan aka fara shiga. Sannan aka zo aka bar masakunmu suka lalace. Ka gani, a wannan noman nan za a noma auduga, za a noma gyaɗa, za a yi komi, akwai matatunsa, akwai masaku waɗanda aka bari suka lalace. To kaga da matatunmu da kuma masakunmu suna aiki yadda ya kamata, wani abun ma talaka ma ba zai san ma an yi ba. Amma to wa'annan abubuwa
da shiga kake gani da kamfanonin kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kaga yanzu wannan kamfanonin masakun mu ai babu ai yanzu. Ko yanzu ne ake yunkuri ake cewa za a tado da su don saboda a samarwa matasa aiki, a yi wane ne wane ne. Kaga da tun da farko ba a bar wa'annan masaku na textiles din mu ba suka lalace ba, da noman auduga ba za a daina shi ba.
Ba marketing board.
Babu, sannan kuma ba marketing board, noman gyaɗa ba za a daina shi ba, da kuma komi da komi na ƙasar nan zaka ga yana tafiya daidai. Amma yanzu aka so za a ce a ɗora haraji akan suwa, za a ɗora haraji akan talaka zai kare, kamar yadda barista ya faɗa. To saboda haka mu muna kira ga gwamnatocinmu, wa'annan matatun namu a zo a gyara su, wa'annan masaku namu, textiles namu, a zo a inganta su, don saboda masaka ɗaya za ta samarwa matasa, akalla matasa za su kai 1000 wajen suna aiki.
To masu mu, anan za mu dasa aya a cikin shirin na Birgimar Hankaka, inda muka tattauna da Barista Sa'idu Ma'azu kuma masanin shari'a a jihar Gombe. Barista, muna godiya da aka kasance da mu.
Ima na gode.
Sai Muhammad Hamidu Jajere da ya tallafa wajen gabatar da shirin, muna godiya.
To madalla, mun gode.
A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya zo muku, Umar Ahmad Abubakar ke cewa mu tara a cikin shiri na gaba.